Alhamdulillahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdahu wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko, a duk da mun yaba wa gwamnan Kano akan abun da yake na ayyukan alkhairi na dakatar da waɗansu daga cikin fina-finai waɗanda ake gudanar da su a garin jihar Kano. A lokacin da muke yaba wa gwamnan jihar Kano na dakatar da fim, to ko shakka babu a jiya Talata sai muke da labarin cewa a garin Sokoto an buɗe sababbin fina-finai, ko in ce an buɗe sabon fim. A fim ɗin da aka buɗe shine na almara ne, wasan kwaikwayon almara, wasan kwaikwayo irin wanda a tarihin Najeriya a ƙasar Hausa ba na jin an taɓa yin irinsa. Wanda zai tambaye ni wani irin wasan kwaikwayo ne, shine labarin da muke samu in ya zama gaskiya cewa Hamdiya da ke rigima da gwamnan Sokoto an sace ta, wai ta yi batan dabo. Yanda ake neman allura a ɗaki mai duhu a rasa, haka ita ma an neme ta an rasa daga tafiya kasuwa siyan kayan miya ko siyan kayan abinci. To da farko, kafin waɗanda za su fito su raina mana wayo dangane da batan Hamdiya su fito su raina mana wayo, bara in ba ku satar amsa. Wato abin da ya kamata ku ce in kun fito, yana da kyau ku ce dama kuna da labari akwai waɗansu 'yan ta'adda da kuke da labari ta ƙarƙashin ƙasa ta bayanan sirri. Dama kun samu bayanan sirri cewa akwai wasu 'yan bindiga ko wasu 'yan ta'adda masu kidnapping waɗanda kuke zargin sun biyo unguwarsu Hamdiya. Saboda haka kuna ƙoƙarin kama su, kuna ƙoƙarin binciken ta ina suka bi. To abin da kuke zargi watakila su ne, tunda dama kuna da bayanan sirrin sun baro daji sun shigo cikin unguwa. To abin da ya kamata ku ce mana shine, sai ku ce mana waɗannan 'yan bindigan, tunda dama Sokoto na fama da 'yan bindigan daji da kidnappers da masu zuwa su buɗe mutane wuta su ƙara gaba, domin a irin wannan tashin tashinan ne da sabatta juyattan ne aka raina mana wayo, aka ce an saci sarkin Gobir, har abin da ya faru ya faru, har ya zo ya rasa ransa a irin duka a irin wannan lissafin. To saboda haka yanzu ma Hamdiya abin da ya kamata ku gaya mana kenan, ku ce dama kuna da labari na sirri 'yan bindiga sun shigo unguwar sa Hamdiya, kan ku kai ga kun gane ina suka nufa, kuna zargin watakila su suka yi gaba da ita. In kuka gaya mana haka, shine cikakkiyar sata amsar da na baku. Kun ga kun riga kun yi furi, ba wanda zai zargi cewa watakila sakacin ku ne, ba wanda zai tunanin cewa akwai hannun waɗanda lokacin da aka yi mata kidnapping na farko ta faɗi sunayensu, ta ba da lambobin wayansu, waɗanda suna da alaƙa da gwamnatin jihar Sokoto. To daga kun ba da wancan labarin da na bayar, kun ga shikenan kun wanke hannunku, ba ruwanku a ciki, kun yi furi. Sai ya zama da cewa yanzu za a koma neman Hamdiya a hannun 'yan kidnapping, 'yan daban daji. Wannan kuma shine ƙarshen mistake da kuka yi a rayuwarku, wanda ko shakka babu ba wanda ya isa yanzu ya fito ya gaya mana cewa waɗanda suka yi laifin farko na kidnapping ɗin Hamdiya babu hannunsu a kidnapping na biyu. Wannan kenan. Wallahi summa tallahi bara mu gaya muku, saboda kafin, domin ba za mu ja doguwar magana da ku ba, muna masu tabbatar muku da cewa yarinyar nan duk abin da ya same ta, waɗanda ta lissafa sunayensu a farkon lokacin da suka kidnapping ɗinta, billahi allazi la ilaha illa huwa, su za su ɗauki alhakin abin da ya samu wannan yarinyar. Kuma ko su wane ne, wallahi ko da ko lokacin da ta yi lissafi ta lissafa da sunan gwamna, wallahi har da shi, illa idan ba sunansa shikenan. Amma duk wanda lokacin da aka yi kidnapping ɗinta aka sace ta, aka je aka yi niyyar yi mata fyaɗe ɗin nan ba a yi mata ba ko me ya faru, wallahi duk waɗanda sunayensu ya fita, na rantse da Allah ba za su fita daga zargin cewa su suka ɗauke ta ba. Wannan kenan. Abu na gaba, wannan abun da aka yi na sace Hamdiya, wato shi ke tabbatar mana da mu 'yan arewa da gaske lallai ordinary president halin da aka ce mana yana ciki, wallahi da gaske yana ciki. Domin yanzu ne ni na samu tabbas na nutsu da cewa ordinary da aka ce yana wani irin mawuyacin hali, da aka ce ana zargin mai yiwa an ɗauke shi ne an ɓoye shi a wani guri saboda abin da yake yi na tona asirin mutanen banza da taimako da yake yi wa talakawa waɗanda ba su so. Wallahi yanzu, wallahi yanzu lallai shaida mai kwari wallahi ta bayyana cewa ordinary duk abin da ake zargi akan ordinary da gaske ne, wallahi ɓoye shi akai. Wallahi na gamsu ni In duk Najeriya ba wanda ya gamsu, ni na yadda cewa Ordinary abin da halin da yake ciki a yanzu, wallahi wani irin yanayi ne wanda Allah kaɗai ya san irin halin da mutumin da yake ciki. Saboda me? Saboda in ba haka ba, Ordinary yana nan lafiya lau garau, wallahi mai ɗaukan Hamdiya ma ni na san sai ya shirya. Domin kasancewar Ordinary a inda ake zargin yake, shi yasa har Hamdiya ta bar Abuja ta tafi garin Sokoto, har ta je gidansu ta ci gaba da zama, har aka samu dama aka ɗauke ta. Sace Hamdiya na da alaƙa da ɓoye Ordinary da aka yi. Saboda haka bara mu gaya muku, wallahi duk motsin da kuke yi, mun rantse da Allah mun san irin motsin da kuke yi. Kar wani ya tsammanin zai, wallahi babu wanda ba mu fi wayo a cikin ku ba. Ba wanda a cikin ku ya isa yana mana wayo. Babu wanda a cikin ku ya isa ya mana wasa da ƙwaƙwalwa. Kun ga, wato abin da muke so mu gaya muku shine, irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, babu abu duk kankantarsa wanda za ku yi wanda ba mu gane ba. Wallahi summa tallahi muna ɗaga kafa ne, muna yin haƙuri, mu ba zuciyar mu haƙuri, saboda muna ƙaunar zaman lafiya. Ba ma son darewar Najeriya, ba ma son hargitsewarta, mun fi son ta zauna lafiya, domin zaman lafiyanta shine za mu samu dama mai addini, shine za mu samu dama mai ibada, shine za mu samu dama mu ci, mu sha, mu walwala, mu da ku gabaki ɗaya. Tashin tashina bayi da amfani, ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba tsakanin mu da ku. Amma wallahi ba za mu amince ba. A daji yan bindiga suna shigowa cikin gari suna kwashe mana mutane, a birni waɗansu lalatattun yan siyasa suna amfani da kujerar mulkin su suna kidnapping ɗinmu. Na rantse da Allah ba za mu gamsu da wannan ba. Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, sai dai in ku kawo ƙarshen rayuwarmu. Muna masu tabbatar muku da wannan. Wallahi sai dai in rayuwarmu za ku kawo ƙarshe, ku kawo ƙarshen ta mu gani in ku ɗin kun isa ku zauna a wannan ƙasar. Bayan Ordinary President da kuka je kuka ɓoye, kuka sace, Hamdiya gashi a yau ita ma kun sace ta. Akwai Dadiyata wanda kun ɗauke shi, har yanzu ba a san inda yake ba. Kar ku yi tsammanin ba mu san ɗauke shi kuka yi ba. Kar ku yi tsammanin ba mu san bara gurbin 'yan siyasa suka ɗauke Dadiyata ba. Wallahi mun sani. Muna sani, zaman lafiyar muka zaɓa, shi yasa kawai muka bar magana ta wuce kamar ta wuce, amma wallahi ba ta wuce ba. Duk waɗanda suke da hannaye cikin irin waɗannan abubuwan, ko kun ɗauran mu sai sun ɗanɗana kuɗar su hannun 'yan baya. Wallahi kar ku ce ba mu gaya muku ba. Ko mun mutu, wallahi sai sun ɗanɗana kuɗar su hannun 'yan baya da za su. Domin ba abu ba ne wanda hankali zai ɗauka, ba abu ba ne wanda za mu yarda da shi. Wannan raini ne, wannan shi yake nuna cewa Najeriya da zamanta a hannun 'yan siyasa, da zamanta hannun 'yan demokuraɗiyya, wallahi gwara zamanta a hannun mulkin soja. Wallahi ya fi mana amfani. Mun fi ganin tasirinsa akan hannunku, domin ba mu ga amfanin zaman Najeriya a hannunku ba. Bayan waɗannan mutum uku da na lissafa, me yasa a Najeriya, me yasa iya 'yan gwagwarmaya a arewa ne ko ake ɗaukewa? Me yasa su kaɗai ake sacewa? Me yasa ba mu taɓa ji an sace Sunday Igboho ba? Me yasa Nnamdi Kanu ba sace shi aka yi ba, kame aka yi masa na Allah da Annabi wanda gwamnati ta kama shi take shari'a da shi? Bayan Nnamdi Kanu, me yasa VDM Very Dark Man, me yasa shi ma da aka zo aka ɗauke shi a GT Bank, me yasa ba a ce ya ɓata ba? Me yasa aka fito da shi fili? Me yasa Sowore da yake yin faɗa da IG, yake faɗa da fadar shugaban ƙasa, me yasa shi ba a je an ɗauke shi ba? Me yasa ba mu ji labarin haka tana faruwa akan irin waɗancan ƴan gwagwarmayar kudancin Najeriya, waɗanda ruwan da suke kira ya ninninka ruwan da ƴan arewa suke kira ba? Na rantse da Allah ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda ba, ba za mu amince ba. Ba dabbobi ake mulka ba. Kar ku ɗauke mu mu san abin da muke ba, kar ku ɗauke mu tumaki, kar ku ɗauke mu irin yadda muka ɗauki waɗansu daga cikin ku. Ba za mu gamsu ba. Kuma wannan yarinyar da Ordinary, wallahi summa tallahi mu da ku tun muna gane Najeriya, tun muna gane state 36 na Najeriya da Abuja, wallahi tun muna gane ku saki waɗannan mutanen. Yarinyar nan a fito da ita, ƙarya ne, ba wanda yake da nafin ɗinta. Waccan formular da na baku ta tsokana ce na yi, amma ba wanda ya isa ya fito ya kalli idan mu ya gaya mana Hamdiya sace ta akai. Kai ka san kare yana kanka wayo, kai ka san wannan labarin ko ƴan tayi ka samu ƴan cikin uwarsu baka isa ka gaya musu wannan ba, balle mu. Sannan waɗanda suka yi sakaci wannan yarinya har ta ɓata, lalle ko shakka babu akwai ƴan jam'iyyar matasa, dole mu gaya muku. Ku ƴan jam'iyyar matasa kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sakaci aka wannan yarinyar ta ɓata. Abba Hikima dole za mu yabe shi, zikakuri ne, yayi ƙoƙari iya wanda zai iya. Amma ku ragowar waɗanda kuka ce ƴan gwagwarmaya ne ku, ƴan movement ne ku na ƙarya, ba ku da aiki kawai sai dai ku zagi mutane. Yau an wayi gari yarinyar da tana hannun ɗaya daga cikin ku, ɗaya daga cikin ɗan uwanku wanda kuke gwagwarmaya tare, lauyan da ya ce ya ji ya gani, yake gwagwarmaya don ganin cewa ya kwato yancin yarinyar nan, yake ƙoƙarin ya ɓoye ta inda zai ɓoye ta, ya ji ta.
Wallahi da alama ku yan jam'iyyar matasa kun ci ƙarya, kun kwana da yunwa. Ba wani taya Abba Hikima da kuke yi akan ya za a yi yarinyar nan kada a ɗauke ta, ba abin da kuke taya shi. Saboda haka muna zargin ku, muna zargin sakacin ku ciki, saboda abin da zai kona maka rai, abin da zai bata ma rai. A wannan rintsin ana wannan shari'ar wanda a yau ne aka yi shirin, yau ɗin nan Laraba ɗin nan, nawa ga wata yau? Yau Laraba 20 21 dai. Yau 21 ga wata Laraban nan aka shirya cewa za a koma kotu da yarinyar nan. A wannan rintsin ku yan jam'iyyar matasa, lauyanta Abba Hikima kuka kira shi China don ku yi mitin na ƙarya, mitin na yan iska mara amfani. Mutumin da yana nan gurin yana mutane amfani a arewacin Najeriya, yana nan gurin cikin lauyoyin mu zakakure waɗanda suke yan tsirari ne, yana ɗaya daga ciki. Kuka je za ku yi mitin na banza wanda ba zai amfana mana komai ba. Kuka tattara da adadin waɗanda suka tafi China a cikin ku, mun san ko da wada yayi suke can, suke gurin ɗan Bello, ɗan Bellon da baya ina na mana komai. Kun tafi gurinsa, tafiya gurinsa ya haifar da giɓin da daga nan zuwa shekara 50 in ba sa ba za a mayar da shi ba, domin wannan shine ƙarshen lakace hanci. To saboda haka yan jam'iyyar matasa muna masu tabbatar muku da cewa wallahi ɗauke Hamdiya akwai tsananin sakacin ku a ciki, domin a hannunku take. Dole kuma mu gaya muku, domin Abba Hikima ba za mu zarge shi da sakaci ba, domin yayi iya abin da zai iya. Duk wanda zai zargi Abba Hikima da sakaci bai mai adalci ba, domin iya ƙoƙarin da yayi tun daga farkon shari'ar ta zuwa yau, ɗan mutum bai gani ba, lalle ya cika tantirin mara adalci. Amma wallahi sauran yan uwan Abba Hikima da suke ihu suke cewa su yan kwato yancin talakawan arewa ne, ƙarya kuke, kun ci ƙarya, kun kwana da yunwa. Yanzu gashi kun kira shi Sokoto, kasancewar kiransa Sokoto wannan kai, kun kira shi China, kasancewar Abba Hikima ya tafi China gurin lalatattu, domin ku lalatattu ne, ba ku da wani amfani. Saboda haka wannan abin da ya faru ya faru, kuma ba ku yi targeting mai kyau ba. Wallahi da kun yi tsari mai kyau, bai kamata yarinyar nan a ce dama a Sokoto take a zaune ba, domin barin ta hannun wannan ordinary president, tun da dama kuka gane cewa tun da ta bar hannunsa to akwai matsala, to ya kamata a ce ba ta Sokoto. Amma haka kuka ƙyale Abba Hikima shi kadai zike zuwa ya dawo. Saboda haka kar wani a cikin ku ya fito ya gaya mana cewa wai ai yana yin ƙoƙari ta ƙarƙashin kasa. A ta ƙarƙashin ruwa kake yi. Saboda haka ba abin da ya dame mu ta ƙarƙashin kasa. Abin da ya bayyana a fili mu a gurin mu shine tabbas, shine abin da za mu iya magana akai. Wanda ko bai bayyana ba, ba abin da ya dame mu da abin da yake a ɓoye. Saboda haka abin da za mu faɗa a ƙarshe, wannan yarinyar waɗanda suka ɗauke ta, ƙarshen mistake shine wannan yarinyar ta salwanta a hannunku. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. Wannan shine iya abin da za mu iya gaya muku, ba mu da dogon magana da ku. Wannan kenan.